Dama ka aje kyanwa a gidanka, domin wannan kyanwar za ta shiga gidan makota, za ta tsoma musu baki a cikin abinci. In an yi haka ka cuce su. ‘Ya'yansu za su ga kyanwar su firgita, in an yi haka ka cuce su. Ɓerayen gidanka za su firgita saboda kyanwar su shiga gidan makota, ka cuce su. Saboda haka wannan haƙƙin makotaka ne. Kuma ba a san ka kalli ko cefane da makoci yawo zai kai gidansa, ka kare wa cefanansa kallo, ka gani yana da yawa ko ba shi da yawa, shi ma wannan cutar makoci ce. In an yi haka, wancan abin da Annabi alaihi ya faɗa ya hau kan mutum. Sannan ba za ka kangarar masa da 'ya'yansa ba. In namiji ne ba za ka zige masa matarsa ba, ba kuma za ka yi biya buƙatar ka aikata alfasha da matar makoci ba. Wayannan duk cutar makoci ce, an hana. Waɗansu sukan ce wai ai kamar ana ganin kamar abu ya tsauri. Ba tsauri a ciki. Idan mutum a ce yana da ban ɗaki a jikin katangar gidan makocinsa, ya katangar ban ɗakin gajeriya ce, ya shiga zai wanka, sai zuba kuɗi kamar ₦10,000 aljihun rigarsa na gaba, yana ratayawa akan katanga, sai bakin aljihun nan ya sauka gidan makoci, sai ya ji zubar ₦10,000 su gidan makoci. Saboda Allah zai yi wanka ko zai fito ya ce a zaga ɗebo masa kuɗinsa? Haka zai fito za a ce a zaga ɗebo masa kuɗinsa. Yanda baka bar masa kuɗinsa ba, haka ba za ka bar ɓeran gidanka ya shiga gidansa ba. In ka bari ka cuce shi, in ko ka cuce shi, Annabi sai ya rantse su uku baka ba da gaskiya da Allah ba. Ba za ka toya man shanu ƙanshe ke shiga gidan makota baka ba su ba. Ba za ku tona turaren wuta ƙanshi shiga gidan makota baka ba su ba. Ba za a yi miya ƙanshin da huwa ya shiga gidan makota suna jin ƙanshi ba a ba su ba. In an yi wannan an cuce su, kuma ranar kiyama za a yi raddul mazalimu, sai Allah ya tatse ka ya karɓi wannan haƙƙin ya ba su. Shi yasa Annabi alaihi salam ya ga Abu Zarr Gifari, ya ce Abu Zarr, in za ka yi miyar gidanka saka romo da yawa domin ka ba wa makotanka. Sannan in za ka taimaka wa makota, Nana Aisha radiyallahu anha ta tambaye shi, ya Rasulullah, ina da makota, wanne ne yafi cancanta? Sai ce wanda kofarsa take dab da taku. Idan kana da makota wanda kofarsa ga taku ga tasu tafi kusa, yace to wannan shine farkon wanda duk wanda zaka fare sai ka fare masa, sannan kai wa saura. To dole sai mun kula da wannan irin tsare-tsare na haƙƙin makotaka. A irin wannan tsari na makotaka, hatta in makoci na cikin larura, ba a san ka san me yake damunsa, ba a san ka san haƙiƙanin abin da yake damunsa. In larura ce ta kuɗi sai ya gaya maka, kai dai in ka fahimta kana da abin da za ka yi ka iya masa. Wata ran Abdullahi ibn al-Muqaffa, shi in ya zo wata katanga ce, babban marubuci ne a daular Banil Abbas. Idan ya taso daga gurin aikinsa yakan zo gindin wata katanga da la'asar su huta. Ranar sai ji an ce an ɗaga gidan za a sayar. Sai ce in kuma muka bari aka sai da gidan nan, mu ba makotan arziki ba ne, ba makociya ne ga gida ga gida ba. Zama kurin yake a jikin katangar gidan, sai ce ana zama makocinsa tun da na huta a gindin gidansa. Sai ce a tambayi dillalai gidan zai yi nawa. Aka faɗa, sai ce ya sai gidan. Da ya sai gidan sai ce kuma ya ga kuɗin gidan ya bashi, sai ce kuma na bar maka gidan. Wannan shine tsarin haƙƙin makotaka. Ya ce abin da ya saban tambaye shi me za ka yi ba kuma nawa kake so, tambaya ma in san sirrinsa me ike so zai da kuɗin, cutarsa ce wannan. Saura ka ce tun da na san kuɗin gidan, tun da ya sa gidan a kasuwa ya san wannan kuɗin gidan zai iya biyan buƙatar, saboda ka na biya kuɗin gidan kuma na bar masa gidan, ya haɗa masa gaba ɗaya. Wannan shine haƙƙin makotaka, haka ake. Amma ba makoci yana da makota ba kuma ya ƙoƙarin ya sayi gidajen makotansa ya ƙara a nasa da ya kora su wani guri ba, ya kora su ƙauye cikin gonaki yana ganin shine wadata, ba haka ake yi ba. Kai za ka taimaka musu. Sannan kuma da gida a ƙasar musulmi, darajar gida darajar makota. Idan akwai makota na kirki gida zai yi tsada, kowa tashi sai ƙoƙari zai yi siya. Amma idan akwai mugun makoci to gida baya tsada, kowa aka zo sai akwai mugun makoci a nan sai ce bana siye. Yanzu fa tsadar gida bakin titi, saboda mun zama duk 'yan kasuwa, kuɗi ko muke nema.
Amma ba ruwanmu da zancen ya kaza zai zama, ya kaza zai zama, ya kaza zai zama, ba ruwan mutane da wannan. To wannan ita ce makotaka. Ma'ana dan za'ida wata rana makocin sai suka gidansa a kasuwa zai sayar, sai ya ce wannan gida nawa ba zan sai da shi ba sai dinare 1000. Sai dillalai suka ce kaso kanka, wannan gidan naka ai kimarsa dinare 500. Sai ce nema na sani kimar gidana 500, kimar makotakar da zan sayar ita ma 500, daidai da kuɗin gidan haka zan sayar da makotakar da nake da ita. Yace zo da na da wani makoci na kirki, ba zan yadda wani mutum zai gaji wannan makotakar a siddan ba sai ya biya. Waye makocin? Shine Ma'anu dan Za'ida. Da Ma'ani ya ji sai ce to al'amarin har ya kai haka. Sai ce an biya kuɗin gidan, an ba shi dinare 1000, an sai gidan nasa kuma an bar masa gidan dan makotakar ta ci gaba da zama. To haka ake yi a tsari na musulunci. Akwai Abdullahi ibn al-Mubarak, ɗaya daga cikin malamai a tabi'una, ya ce wata rana ya je aikin haji. Da ya je aikin haji ya gama sai kwanta bacci. To irin wannan arru'ya saliha, wato na mafarki nagartacce da mutanen kirki suke yi, kawai sai mafarki, a mafarkin aka ce masa duk wanda ya je filin arfan nan ya tsaya, Allah bai karɓi tsayuwarsu ba saboda su, ba wanda aka karɓi aikin hajjinsa. Amma albarkacin wani baduko a Bagadaza da bai zo aikin hajjin ba, niyyar zuwa hajjin ya kurin bai zo ba, saboda shi Ubangiji ya karɓi aikin hajjin kowa. Ibn Mubarak da yake mai hankali ne, yana tashi da ya sai Bagadaza kawai sai fara neman dukawa. Je wurin wannan baduko ya ce na dan kawo aiki ne ko a gaisa. Ya ce malam baduko, na so da Allah ya maka wata tambaya, Allah ya sa na sani. Shi da an yi niyya za a je haji ne bana ba a samu dama ba. Sai ce a ni ban yi ba. Yana bi yana bi can ko sai ya samu wani, sai ce ƙwarai ne kamar ne niyya za na haji bana amma ban je ba. Sai ce me ya hana ka zuwa? Sai ce masa ka ga wancan gidan, gidan makoci na ne, ya rasu. Bayan ya rasu ran nan kawai sai aka dinga jin ƙanshin nama a gidan ana soyawa, sai yayana suka dinga kuka. Sai matata ta zaga ta shiga gidan ta ce ku ba su, ‘ya'yana suna buƙatar naman nan a ba su. Tunda tsarin zamantakewa ta musulunci za ka iya zuwa ka baiwa ɗan ‘ya'yanka komai a gidan makoci, har ma in ya kwanda ƙoshi ka kwana da yunwa, Annabi alaihi ya rantsuwa sau uku baka da imani. Duk wanda zai ci abinci ya ƙoshi ya tabbatar wani daga cikin makotansa ya kwanda yunwa, wannan mutum ba mai imani ba ne. Sai ta leƙa ta ce yaran nan namu sun ji ƙanshin naman nan suna kuka, ba su. Sai ta ce ai ba zai ba ƴaƴanki naman nan ba, domin a wajen ƴaƴanki naman nan haram ne. Kamar ya nama ya zama haram gurin ƴaƴana? Sai ta ce ai na mushe ne, yaran tun da babansu in mutu bai taɓa cin nama ba. To da na ga wani mushe mai kyau bai gama lalace ba, na rufe kaina na raba ka na sa wuka na yanko, shine nake soya musu, saboda haka ke ko ƴaƴanki ba sa ci ba. Sai ta ce to duk da haka zubo mu dan na je na kai wa uban yara in masa bayani. Ta ka bata ta zo ta ce to mai gida ka ji musifar da muke ciki, baiwa Allah nan kaji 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 na wannan ga gani idan ka na mushe ne. Sai ce a zubar. Ya ce kuɗin da nake so zan je haji shekara 10 ne ina taro. Ya ce bai ɗau sisin ko ba ka kan ya ɗauka ya danƙa marayun nan na makoci. Kaga wannan abin da ya Allah sai wanda ya tsaya a Arfa sai da aka karɓi aikin hajjinsa saboda wancan. Wannan shine tsari na makotaka wanda ake son a samu. In an samu wannan, musulmi mun zauna lafiya. Idan gidana daga shi gida 40 don makota ne, kuma an ce na zauna da su lafiya na kuma taimake su, to kaga gida na farko daga gidana, shi kuma an ka kalle shi, shi kuma gida 40, shi kuma na biyu gida 40, kaga ashe duk garin gaba ɗaya sai mun zama makotan juna. Saboda haka magana cuta da zalunci da doke-doke da cin mutunci da abubuwa duk ba su taso ba kenan. Inda za mu yi aiki da wannan magana ta Annabi alaihi salamu ta makotaka ɗin nan, ashe duk sai mu zauna lafiya.
Tsugudidi, gutsuri tsoma da cuta da rashin taimako duk gabaki ɗaya sun haɗu sun wuce. To waɗannan su ne abubuwan da suka shafi makotaka. Aya ta Qur'ani, Ubangiji subhanahu wataala na cewa abudullahi wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bizil qurba wal yatama wal masakini wal jari zil qurba wal jari junubi. Al jari zil qurba shine makoci makusanci na jini, wal jari junubi makoci bare, sannan wa sahibi bil jambi, da kuma sahibi bil jambi shine ba makocin da ga gidanka ga nasa ba, makoci na gona, ga gonarka ga tasa, makoci ne, ya zama sahibi bil jambi. Ko kuma ga rumfarka a kasuwa ga tasa, ga teburinka a gurin aiki a ofis ga teburinsa, ko kuma a makaranta ga kujerarka ga tasa, ko kuma tafiya ta kama ku a cikin mota za ku tafi, ga kujerarki ga tata, ga kujerarka ga tasa, ko a jirgin ruwa ko a jirgin sama ko a jirgin ƙasa ko a mota. To wanda duk wani abu ya haɗa ku za ku zauna ga ka gashi, to ya zama sahibi bil jambi. Ko kuma kai kana mota ko kana babur ko kana keke ko kana ƙasa, za ka yi gabar, wani kuma bullo da gabar zai yamma, za ku yi kiliya ku yi ban tafi makauniya ya wuce ka wuce, to ya zama sahibu bil jambi. Da nassi na alqur'ani sai ka kyautata wa wannan. Saboda haka kai wa mutum overtaking a mota ya faɗi ko ya sauka daga kan titi, wannan haramun ne, sai ka kyautata masa. Hanya ta haɗa ku sai ka kyautata masa. Kasuwa ce ta haɗa ku sai ka kyautata masa. Zaman makaranta ya haɗa ku sai ka kyautata masa, domin ya zama makoci na wannan. Shi sa malamai suka ce idan aka zo kai ɗan kasuwa ka buɗe rumfarka, sai aka zo aka yi maka ciniki, aka jima aka sake zuwa aka yi maka ciniki, aka sake zuwa aka yi maka ciniki, in ka samu ciniki so huɗu ka fahimci makocinka na kasuwa ba a yi masa ciniki ko ɗaya ba, to idan aka zo na biyar to ba za ka sayar masa ba, sai ka ce da shi sayi a gurin wannan don shi ma ya samu abin da zai ci ya kai wa iyalinsa. Wannan ita ce ƙa'ida ta musulunci, kuma haka ake so a yi. To magana ta ta ƙarshe shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana yuminu billahi wal yawmil akhir falyukrim jara, wanda duk ya ba da gaskiya da Allah da ranar lahira to ya girmama maƙocinsa. Saboda haka sai mu ƙoƙari mu kula da tarbiyya ta musulunci, mu kula da zumunta, mu kula da haƙƙin maƙotaka, mu kauce wa cutatar da maƙota, ko ta hanyar ba wa 'ya'yanmu abun wasa, ko ta hanyar ba su abinci, wannan duk ana kaucewa, ko ta hanyar maƙoci ya kawo ƙorafi. Idan ka siyo abin sha'awa na ci ga yara ka kawo musu, to idan yana da yawan da idan suka fita da shi ƙofar gida 'ya'yan maƙota suka gani, in sun shigo gidan da za ka ba su, to ka bar 'ya'yanka su fita da shi. Amma idan ba shi da yawa, in 'ya'yanka suka fita da shi, ba za su, 'ya'yan maƙota suka shigo ba ka da shi ka ba su, za su je su 'ya'yansu kuka, ka cuci maƙotanka. Annabar su ce duk wanda ya zo da abin badangarci ga 'ya'yansa to ya zauna da su a cikin gidan su cinye, sannan su fita su yi wasa da 'ya'yan maƙota. In ko ya fita da shi, yaro ɗaya ɗan maƙoci ya gani ya yi sha'awa bai samu ba, ya je sa uwarsa kuka, ka cuci wannan maƙocin, ba ka da imani. Sai mun kula da wannan. Sannan wani maƙocin mai ƙorafi ne, kullum zai zo ya kawo kukan ɗanka, idan ga cewa ɗanka ya yi masa kaza, ya yi masa kaza. To idan baka yi wani abu ba, maƙocinka yi fushi ko ije rashin daɗi, to kawaye gari rashin imani ya tabbata a kanka. In kuma ka bayyana ta maganar maƙocinka ka doki ɗanka, shi kuma Allah ba zai yarda ba. To ga nan gurin an zama ka kura baya sayaki. Saboda haka sai dai a ɗauki shawarar malaman musulunci. Suka ce duk wanda yake da makoci mai ƙorafi mai yawan kawo kukan ɗanka, to abin da za ka yi duk ran da ɗanka yi laifin da ya cancanci duka, to ka aje dukan kar kai masa. Shi ran da makocinka ya kawo ƙara, To a gabansa sai kai wa ɗan duka, ka jefi tsuntsumi da dutse ɗaya. Shi a gurinsa ka doki ɗan saboda shi, a gurin Allah kuma ka doki ɗan saboda wancan laifin, saboda ka tsira. A gurin Allah ka fita, a gurin maƙocinka ka fita, sai ku zauna lafiya. To waɗannan su ne ɗan kaɗan daga cikin haƙƙi na makotaka da na zumunci. Ya rage namu kuma muna fatan Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon sada zumunci, ya ba mu ikon kula da haƙƙin makota. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalam.
Hukuncin wani rashin zumuntar da ba sa yi wadda iyayen suka hana su ko kuma a'a mijin ne ya hana su?
Ita mace ta aure tana da ita linzami. Linzaminta shine ba inda za ta je sai da yardan mijinta. Idan wani abu ya taso ya ce ba za ta je ba, sai ta haƙura, amma duk bai zama yanke zumunci ba, domin abin da za ta iya aikawa in na hasafi ne sai ta aika, ko kuma in abun ya wuce in dama ta samu sai ta je ta yi musu manna, ta yi musu barka a cikin abin da ya faru. In akwai wani abu da za ta iya aika musu sai ta iya aika musu, wannan ba komai, ana iya yin haka. Tun da zamanin Annabi alaihi salam akwai mutumin da fita zai yi tafiya, kuma gida ɗaya suke zaune da surukansa, shi yana kan bene, surukan suna jakin bene. Sai ce da ita, in na fita karki sauka ko jakin benen nan sai na dawo. Ya tafi ɗan kwanaki sai mahaifinta ya kama rashin lafiya, aka hawa a gaya mata, sai wata sauko ba, ta ce a je a gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga abin da mijinta ya ce. Sai Annabi ya ce ta zauna akan maganar mijinta. Aka da aka ce mahaifinta yana sharafa mutuwa zai, ta sauko. Sai ta ce ai maganar mijinta, a je a gaya Annabi alaihi salamu yaya. Sai ta ce ka haƙura ki zauna akan maganar mijinki. A ƙarshe mahaifin ya rasu, aka hawa aka gaya mata, ta sake aika wa Annabi sai ce ta haƙura, ba ta sauko ta ga mahaifiyarta ba bayan mahaifinta ya rasu sai da mijin ya dawo tukunna. To tunda akwai irin wannan, in miji ya ce kar ta je ta haƙura, in an samu dama wani lokacin sai ba ta dama ta jama, shi ko bai kamata ya hana ta ga baki ɗaya ziyartar yan uwanta ko halarta wani abubuwa da suke yi na wato na wani abun alheri ba. Yana da kyau ya dinga barinta tana tafiya, matuƙar inda za su je ɗin nan abin da za a yi ba zai saba shari'a ba. Amma idan in suka je ma sha'a su za su yi kura su komo kamar Allah bai aiko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, su zama kamar tsuran maguzawa, to bai kamata ya je ta je wannan abin ba. Zumunci za ta sadar ba, kurin iskanci za ta yi a gurin, ba wani abu ba. Assalamu alaikum.
Zumuncin ko kuma da akwai abu a kai ko kuma da akwai ciko zai biyo baya.
A idan aka kawo maka ₦1000, kai kuma na ce ta ce ka ba da 500, ai bai zama biki ba kuma, ai bikin ya komo baya. Wadda aka yi wa haka shi ko na san janyewa zai yi. Daman ce muku ne halak ne a shari'a, ana iya yi a kai ₦1000, kai kuma na kai tashi a kawo maka 1,200 ko da 500. Idan wani abu ya sake tashi na ta kuma kin ga 2,000 za ki kai. Sannan abinta ya taso sai ka nake ta sai ta kawo miki 2,500. Da haka aka kuka je wajen 20,000, watakila sai ku dawo baya kuma, dan ana iya haka. An yi nisa kuma dawa ake a ce to mu ajiye a dawo baya. Wata kuma daga nan akan ce to abin nan namu mu daina biki ya zama zumunci. To ana yin wannan, wannan daidai ne. Saboda ita kyauta iri-iri ce a shari'a. Akwai kyauta wacce za ka yi kurin saboda ƙara danƙon zumunta, akwai kuma kyauta wacce za ka yi abin da ka bayar kana son ka samu fiye da shi. Ko mutum ne yake da ɗan uwa ya zama hanshaki a wani gari, kamar misali muna a ce wani yana Abuja a zaune ya zama wani hanshaki a can, ya sakandanta a Abuja, ya samu abun arziki. Kai kuma kana ganin a can ba sa samun abubuwan gargajiya, sai ki je ki sai yar daddawaki mai kyau da kuka da kubewa mai yauki da kamantansu da sai karkashi, ki haɗa kamar ₦1000 ki sai kayan miya, sai ki shiga mota ki tafi ki ce na tafi zumunci in gaida wane. Kin dai dan zumunci da kuma gaisuwa da roƙon iri. Shine wannan daddawa da aka kai masa ta ₦1000, so ake dubun nan ta jawo 9,000. In za ki tafi ya kawo kamar 10,000 ice gashi. To wannan kyauta ce an yadda, amma dan a samu wani abu.
To idan kika kai masa wannan ko kika kai mata wannan, da za a tafi sai aka ka ₦500 aka ce kya shiga mota, sai ki ce Alhaji kai fa mai ƙarfi ne, wannan fa kyautar da na kamar ka na kayan miya so nake a bani fiye da ita, a fita a shiga a kawo min kayana. Wannan daidai ne a shari'a, baki laifin komai ba. Sai a je a fito miki da kanki tafi da shi gida, sai kana da ƙarfi zan kawo kara mai ƙarfi ƙarfi ba a yi. To duk kyauta ce wannan, duk shari'a ta yadda ana yin haka. Eh, to wancan din shi ma haka, in za a baki ƙasa da abin da kika ba to sai ku daina bikin, ya isa. Assalamu alaikum.
Suna tambaya ne, yawanci idan misali aka samu sa'insa ko aka samu saɓani tsakanin yan uwa, to wasu sai ce ya ɗauki ƙafa ba zai ƙara zuwa ba, har ta kai ya rantsuwa cewa ba zai ƙara zuwa gidan wancan ba. To shi ne suke tambaya yanzu me ya kamata akan wannan ne a samu maslaha?
Ai dan uwan aka sami irin wannan ɓatawar, abin da ake sasantawa sai a samu wani ije ko wata su je su sasanta su, a kashe wannan wutar, su zama sun ci gaba da zumunci. Kuma wannan rantsuwa da mutum ya yi cewa ba zai ƙara zuwa ziyartar gidan wance ba ko gidan wane, wannan abin ya saba wa Allah. Annabi alaihi salamu cewa man halafa ala yaminin summa ra'a atqalillahi minhu falyati taqwa. Idan mutum ya rantsuwa abin kan wani abu, sai zamana sabanin rantsuwa shine abin da yake da tsoron Allah da bin Allah a ciki, to ya karya rantsuwar ya kafara, ya je ci gaba da abin da Allah yake so. Wannan rantsuwar karya ta za a yi, kuma a je a yi kafara ta yin azumi 3, ko kuma a ci da miskini 10, ko kuma a tufatar da mutum 10. In mace ce a yi mata riga da mayafi da ɗan kwali, mata 10 za a yi wa. Maza ne ko ne masa doguwar riga da wando, mutum 10. Shikenan su ci gaba da mu'amalar su. Amma bai kamata a ce an ci gaba da wannan ba, kuma rantsuwar ba za ta hana a yi zumunci ba, za a karya rantsuwar a yi kafara a ci gaba da zumunta. Amma in aka ki, to fa tabbas ba fa magana shiga aljanna, tunda Annabi alaihi salatu da kullu jannata qadiun. Haka na ga iyaye ma mata suna yin wannan, idan suka bata da wani dan uwa sai su tara da ƴaƴansu, sai su ce ko a bayana ko ƙara mu'amala da su wani ban yafe muku ba. To idan ƴaƴan suka zama wawaye suka ɗau wannan maganar, to in aka yi rashin sa'a ta mutu a haka, to sai ta yi burin ina ma za ta dawo duniya ta warware wannan hukuncin ɗanye da ta bayar, ta samu kanta ta tsira. To maganinsa shine in iyaye suka yanke hukunci suka ce ko a bayana kar ku zumunci da wani, to ba za a yi musu biyayya a nan ba, domin ba a yi wa abin halitta biyayya a saba mahalicci. Yanke zumunci saba mahalicci ne. In ku kabo maganar iyayenka a wannan gurin ka yanke zumunci, to ka maganar makhluki ka saba wata wanda shine mahalicci. Salamu alaikum.
Sai ce ni dai ina da makwabta ba su da halin abinci, kuma mijinsu ya hana su karɓa abincin mu. To mai gidan mu ma sai ce to idan su ba su ba mu ba, mu ma kan mu ba su, a mu daina ba su, duk wanda ya ba shi to bai yafe ba a cikin abincin shi. To shin ta ce duk kuma tana tausayin su waɗannan yaran, idan ta ba su har suka ci abincin, me hukuncinta?
Alaikum. Wato shi musulunci a matsalarsa shine dukkanin ƙa'idojinsa da dokokinsa sai ana aiki da su gaba ɗaya sannan yake tasiri. Amma in za a yi wani abar wani, to magana ta ɓaci. Wannan magana ta haƙƙin maƙotaka so ake duk musulmi sai sun yarda da ita. Amma idan ka ce za ka taimaki maƙoci, shi kuma ce ba zai karɓa ba, kaga a nan bai duba Allah ba shi ma. Wataƙila ko ta hassada da gilli a ransa da yake ganin da damar da kake da ita da abin da Allah ya maka na buɗi baya so, naka yake bakin ciki, yake ganin alheri daga wurin kama ba zai karɓa ba. To in mutum ya samu kansa a wannan, a bata iya ƙoƙari ya rarrashi maƙocinsa, ya gaya masa haƙƙi ne da Allah ya ɗora mana, ba wai baya son ka ba ne ya ɗora maka haka, ba don ya fi suna ba ne ya bani. Tunda ya shar'anta a taimaka, ya kamata in na baka ka karɓa. Ba magana zan yi ba, ba zuwa dinga yaɗa ka ina gaya jama'a ina taimakon ka ko ni nake ci da kai ba. In ko me yin yana faɗar irin wannan, to ya kamata ya daina, domin haramun ne ya ba da kyauta ko ya sadaka kuma ya zo ya gori akan ta dinga faɗa. To wannan shi za a kula. Ita kuma wannan ina jin ta ce mai gidan ne yake cewa kar su taimaki maƙotansu ba sa ba su, wannan haramun ne.
Saboda haka in ta ɗauka ta bayar ba izininsa, ta yi laifi. Abin da ya kamata ta yi masa, dama ita mace tana taimakon mijinta ne akan bin Allah. Saboda haka sai ta zaunar da shi ta gaya masa a tsari na musulunci an shar'anta taimakon makoci, kuma gobe kiyama Allah sai ya tambaye ka akan makotan nan. A wata yi abin da za a ba da su su ci su shiga ban ɗaki su kasayar, bai kamata saboda shi ka je ka sa kanka a cikin garari gobe da kiyama Allah ya tsiye ka, a ƙarshe ya yanke maka hukuncin bursuna akan abin da bai taka kara ya karya ba. Ta ba mijinta shawara, ta ja hankalinsa akan ya taimaka musu. Taimakon nasu da za su yi, Ubangiji zai ci gaba da buɗa masa, sannan kuma a lahira zai zama daga cikin wanda suka taimaka wa makota, sai ya zama tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. To wannan ni ita ce shawarar da nake ba su, su ƙoƙari su yi wannan. Assalamu alaikum.
Ba ko tambaya wadda wata turo cewa idan misali ana karatun Alkur'ani ko sauka, to ne zama ana wani abu na kamar ba da ruwa ko wani abu na ansa sadaka, to kuma an ce da mu idan ana kanta ana so a shiru ne a nasu. Shin ce me hukuncin wannan ansa sadakar da ake yi da irin wannan abubuwan da ake a wurin karatu?
Shi dai Alkur'ani idan ana karanta shi doka ce daga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sha idza quri alqur'anu fastami'u wa ansitu la'allakum turhamuna. In dai aka zo ana karanta alqur'ani, Allah ce fastami'u, ku ji abin da ake faɗa, wa ansitu, kuma ku saurara. Sauraka idan ana karanta alqur'ani kamata ya kowa ya cik, kowace irin harka tsaye da ita ake, ko mecece. In ku aka ci gaba da yi, to tawaye aka yi wa Allah subhanahu wata'ala, wannan abun la'ana ce za ta biyo bayansa, ko menene. In ma ana buƙatar taimako da karɓar wani abu, to in ko a dakatar da sa karatun a karɓa, ko kuma a yanke wani lokaci da za a yi iya karatun, an gama kuma a ba da wa'insu mintuna na karɓar taimakon, in an gama a ci gaba da sa karatu, amma ba za a haɗa abun guda biyu ba. Tun da mai duka ya ce fastami'u wa ansitu, wannan kawai shi za a yi. Assalamu alaikum.
Alaikum. Da akwai wata da ta rubuto takarda da wani dutse, ta ce wai ta ji an ce wannan ado da dutsen kamar wai aljanu ne suke amfani da shi, ba dutse ne ga suna a cikin leda ne da kuma shi. Ya tambaya ta ji an ce wai aljanu ne suke amfani da shi, to shi ne ta ce bar ta kawo malam ya gani wani tambaya.
Alaikum. Idan Allah baya so ba komai sai dan aljanu su ne dan za su buge mutum. Da mafi yawa yanzu abin da za a tauni ana gaya mutane Allah baya son kaza ba, mata sai su sa atafa su toshe kunnen su kawai, sai Allah ya je ta abin da zai ba za mu fasa ba, kuma lahira ce abin da zai ba za mu fasa ba, duk haka ake yi. Amma da an ji cewa aljanu sun make waccan, sun buge waccan, an zo ana ruƙuya sun ce ai saboda kaza ne, wai kuma kowa sai ya bari. To kun ga ba lada a cikin barin, dan ba mai biyayya ga Allah. Duk abin da aka ce maka Allah ya ce a bari, to ko da hikima ko babu kawai ka bi. In ya ce a yi, ba ruwanka da zancen sai ka san hikima. Daman ya isa da kai ya ce kai, ya isa ce ka bari, ka bari kawai. To saboda haka wannan abin da suke ɗaukar mafi yawan aljanu suka fi taɓa mata a kai shine ƙunshi. An bar wanda shari'a ta ce a yi na lalle, wannan shari'a ce. An bar shi sai wanda ake yin tsuntsuwa, a yi tumatiri, a yi fulawa. Wannan su kuma aljanu su biyo su dinga mamakewa, suna shiga jikinsu su ce saboda wannan. To kaga idan aka in baka yi sharar masallaci ba, to a ƙarshe sai kai ta gidan giya, dan ta wuce ta kasuwa ma. Sai ku ƙi bari saboda Allah, shi ko yana da runduna iri-iri, sai ya sallaka wata runduna sai ta zo tursasa ku, ku bari ba dan shi ba, kuma ba za ku samu lada ba. Amma da wanda aka ce da mutum shari'a ba ta son wannan bashi, to ka bashi shi ya fi maka, sai kai kima a gurin Ubangiji, kuma duk wata halitta mucuciya ba za ta iya samun nasara a kanka ba. To saboda haka ni wannan, wato in za a saka sutura ta mutunci ko a saka abu na ado A inda mata suke ba zuwa za a yi tallan abun inda abubuwa za su musun lalace ba. Shari'a ba ta hana mace yin ado ba, dan abubuwan duk da aka haramta wa maza an halitta wa mata su za su saka gwal, za su yi komai da komai. Saboda wannan abun in za ku sa shi ba da niyyar wani abu da ya saba wa shari'a ba, dan dai ado kawai a lokacin da kuke wata munasaba ta biki ko wani abu, shari'a ba za ta ce ka kusa ba, ba za ku ki sawa ba, wannan ba komai ba ne, za ku iya amfani da kayan ku. Amma wancan kunshe-kunshe da kuke yi, to wani ya kamata ku yi la'akari, ku yi wanda shari'a take so, ƙunshi da lalle. Wannan ni a kan kashe shine abin da zan ba ku shawara. Sannan kuma bugu da ƙari, ba wannan ɗin ne mafi yawa yake ja muku matsalar ba. Guraren da kuke shiga da abubuwan da ake a gurin shine mala'iku suke jin kunya suke barin gurin. In sun bar gurin, to kuma su kuma shedanu za su zo su wari gizo su kata su wala, dan ba mai hana su, ko babu wanda za su kare a kansa irin ku, domin a lokacin fushin Allah kuka gamu da shi. Don abubuwan da ake mafi yawa yanzu wanda yake ja fushin Allah ne, ko a cikin irin su cibiki, irin su kwanga, irin su kyankyare, maguzawa, ko a cikin irin su ake zaune, to iya abin da matanmu suke yi yanzu shi ake a can, ba su da bambanci. Amma kiran sallah ake, suna sallah, suna karanta alqur'ani, amma abin da shari'a take so fa mutanen mu ba sa san sa. Sai zai su ta yin wani abu na daban, su dinga ganin kamar yanci ne da su, kuma kiyama ma ba za ta tashi ba. To wayannan guraren da kuke zuwa na masha, na mukhalada, na yin abubuwa da fitar da halittu wanda Allah bai yarda a fitar da su ba, shi yake ba da dama shedanu suke fada muku. Amma da za ku kiyaye wayannan abubuwan, da sai ga Allah ya janye wayannan abubuwan da suke faruwa yanzu. Assalamu alaikum.
Wannan kuma ta tambaya cewa yadda ce suke zaune da matar wan mijinta, to sai nan sa cewa rigingimu wannan suka tashi da jimma da har ta kai ita wannan matar wan mijinta ɗauko wuƙa ta kashe ta, Allah da ya cece ta. To shine ita uwar yarinyar ta ce ta dawo da yarinyar a ita ta gida, ce san ba za ta koma gidan ba. To shine kin ba wai shin da akwai laifi ko kuma me ya kamata a kai?
A in dai rigima ce ake ganin abin zai kai ga har kisan kai, to sai a raba tsakanin sai ta mai ta a gidanta, amma ba da zumar raba zumunci ba, sai dan kashe wannan wutar. Kuma ta yi ƙoƙari bayan ta ɗauke tan ta sasanta tsakanin matar wan mijin da ita ‘yar, ya zama na wannan wutar ta mutu, babu gaba a tsakaninsu. In ya so a yanke ta dinga zuwa ziyartar ta akai-akai, amma ba a yanke kuma zaman su guri ɗaya ba zai daɗi ba. Sai na Umar radiyallahu anhu yana daga cikin hikimarsa da yake cewa zawiru wala tujawiru, shi baya son ƴan uwa ma su dinga zama kusa da kusa, a ce ga katanga ta ga ta ɗan uwana, ya ce kar ku yi haka, domin zama yau da gobe a kusa yakan kawo a kuntaci juna, yakan kawo rashin fahimtar juna, yakan kawo rashin zaman lafiya. Amma wane yana guri kaza, wane yana guri kaza, yau ka zo ka yi zumunci, an yi sha'awar zuwanka, ka tafi an kwana biyu sannan ka dawo, to ba za a dinga samun rigima ba. Saboda haka za su iya raba zaman su, amma su sasanta tsakaninsu. Bayan an sasanta tsakaninsu, a dinga samun ziyartar juna akai-akai, amma kar su zauna guri ɗaya, shi ya fi sauƙi. Assalamu alaikum.
Mace ce mahaifiyarta ce da ƙanwarta har ta rasu, ita mahaifiyarta ta ƙanwar mahaifiyarta ta bata zo ta mata gaisuwa ba, kuma sam ta watsar da ita, ba ta ma kula ta akan duk harkokin da ya shafi na zumunci. Shin ta ce shin ita ta ɗauke mata kafa ta yi laifi ko kuma ba ta yi ba?
Assalamu alaikum. Ina magana da na faɗa a farko, ina tsammanin mai min tambayar inda ta gane abin da na ce. Annabi alaihi ya ce wanda zai je a zo ba mai zumunci ba ne, sai wanda aka yanke aka ƙi masa komai ya ɗauki zumunci ibada ya ci gaba da yi. Da kin yanke shikenan ba mai zumunci ba ce ke magana aljanna daman fauho, sai dai in kin canja. Saboda haka wannan rashin zuwa ce miki gaisuwa ba zai taɓa mahaifiyarki ba, ba zai hana Allah ya mahaifiyarki gafara ba, ba zai hana ki mahaifiyarki addu'a Allah ya karɓa ba. Wani abu ne kurin da ake na mutuntaka wanda zaki ji daɗi a ranki kawai. Tunda ba ta yi ba kuma akwai dangantaka ta zumunci, to ke dole ki ba Allah subhanahu wataala, domin maimakon masu saɓan Allah su yawa, akwai buƙatar a rage masu saɓan. In ta yanke kika yanke, kun ga ku biyu kuka saba Allah, amma in ta yanke kika sadar, mutum ɗaya ne yi saɓan, haka ya fi sauƙi.
Ni ina ba da shawara kar ki kuskura ki yanke zumunta da ita. In kika yanke zumunta da ita, kin saba wa Allah, kin saba Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ƙasar ba za ta iya ruke ki ba, saman nan ba za ta iya miki rumfa ba idan gobe alkiyama ta tashi. Assalamu alaikum.
A akwai suka tambayi kusan guda huɗu akan cewa idan misalin mijin sai hana su zuwa makaranta kamar irin wannan ta koyon addini, ya ce wasu ne su ta boko, kuma shi bai koya musu ba, su kuma suna zaune a gidan ba tare da sun san komai na game da ibada ba. To shi ne suka ce ne hukuncin da suke ci, halin da suke ciki yanzu, ne mafita?
A hukuncin koyon addini, ilimi na addini na wajibi, wajibi ne akan kowa, da mace da namiji da wato mijin da matar da ɗa da uba da jika da kaka, duk wajibi ne a kansu in dai mutum ya zama baligi. Saboda haka idan an zo a ƙa'ida ta farko shine shi mijin ya koyar da matarsa. Idan ba shi da ilimin da zai koya mata addinin, to sai ya dinga zuwa yana tambayo mata duk wata mas'ala tata, sai ya je ya tambayo kamar yadda za a yi masa bayani ba kuskure, daki daki, sai zai koya mata. Idan ba shi da basirar da zai ɗauko maganan nan daki daki ya zo ya nuna mata, to an ce ya ɗauko mace ya dinga biyanta ko i roƙe ta ta zo ta dinga koya mata. Idan bai samu matar da za ta zo ta dinga koya mata ba, to ya samo ƙaramin yaro da bai balaga ba wanda ya san addinin ya zo ya koya mata. Idan bai sami yaron da zai mata ba, to ya samo tsoho wanda ya tsufa shi ya zo idan ya koya mata. In bai samu wannan ba, to ya kai ta makaranta ta je ta koya. Idan akwai makarantar da mata ne tsura suke koyarwa da wadda maza ne suke koyarwa, to sai kai ta inda mata ne tsura suke koyarwa. Idan bai sami inda matan suke koyarwa tsura ba, dole sai kai ta inda mazan suke koyarwa, dan dole ne sai ta yi ilimi. Idan ta tafi lahira a gurin Allah ba ta da hanzari akan wannan. Saboda idan ya ce da su ba za su je su koyi ilimin addini ba sai dai su koyi na boko, to kaga dan boko aƙida ne, kuma an amerikantar da kwakwalwarsa. Idan suka bi shi akan haka, idan an tashi alkiyama sai sun yi tsine-tsine, an yi walle-walle tsakaninsu, kuma wannan ba zai fita da su a gaban Allah. Ba a yadda mace ta saba wa mijinta ba, amma a nan gurin an ce ko ya yadda ko bai yadda ba, in dai ilimin farilla aini ne wanda za ta bi Allah ba ta sani ba, in ya kima dole ta tafi. Wannan ana yin haka. Amma in ba na wannan ba ne, za ta je ta koyi saƙa kwarashi, to in ya hana ta ba za ta ba. Ko za ta je ta koyi girki, in ya hana ta ba za ta ba, domin wannan ba za ta mutu Allah ya tambaye ta ba. Amma abin da tana shiga kabari za a tsiye ta a mata tambaya a kansa aka halicce ta, to in ya hana ta ba shi da hujja. In ta yi ta yi, to shari'a ta ba ta dama, za ta iya zuwa ta je ta yi wannan abun. In tana da wannan za ta kai wa ƙara su tursasa shi ta kai, in babu kawai ta ji. Wannan shine ƙa'ida ta hukuncin shari'a. Amma a bi a hankali tukunna abu wannan duk matakan, sai in duk ba su yi amfani ba yaƙi, to wannan fa dole ne sai ta koya. Shine hukuncin shari'a akan wannan. Assalamu alaikum.
Gane cewa akwai wadda ta amince da ita take ba ta sirrikanta, to amma kuma bayan ta bar wurin sai zama tana yi da ita kuma tana faɗa mutane abubuwan da suka yi tare da ita. To amma a ciki ta ƙara da tambaya ta biyu cewa yawanci yanzu idan mata suna zaune da mazajen su lafiya suna bin sau da ƙafa, to sai wasu dinga cewa wai mijin ya mallake su ne, shi yasa wasu ke musu haka. To shi take kira da Allah da malam cewa ya ɗan yi bayani ko nasiha a game da wannan irin abubuwan da mutane suke yi a lokacin.
Wadda kike ba wa sirri kuma sirrin ya fita, ai annabi alaihi salamu ce la yaldagul mu'minu fi juhurin marratayn. Mu'mini inda ya isa mu'mini in ya zura hannunsa a rami wani abu isare shi ce ba zai sake zura annabi ba. Daga ran da kika faɗa mata sirri ya fita, to daga ran nan ba za ki sake gaya mata na biyu ba, an gama da ita har abada. Wannan shi ya kamata ki mata, duk abin da ya shafe ki na sirri kar ki sake gaya mata. Shikenan, wannan shine kurin ka'idarsa. Ko ba ita ba, ba wannan ba, duk abin da za ku yi da wani na ka'ida na amana, in kuka yi da shi kaga wannan abin ya saba, to.
To ka rabu da shi ka canja ko. Saboda Annabi ya gaya mana mumini alaihi salam ya ce ba a saransa a rami su biyu, in an yi su ɗaya an gama kenan. Shine wannan. Sai kuma maganar idan mace tana biyayya ga mijinta kuma wacce ta zo su zuga a ce an mallake ta, to yanzu abin da ya fi yawa a cikin mutanen mu, mafi yawan jama'a mu sun zama shaidanu, ba sa son gyara, ba sa son alheri, ba sa son su taimaki Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Alherin da ya zo da shi duniya ya yaɗu a duniyar, kowa ya ci gajiyarsa. Kowanne yanzu so yake taimakawa shaiɗan a ruguza rundunar Annabi alaihi salamu ta shaiɗan ta yawa. In ba dan haka ba, babu dalilin da aure ake son dama a zauna lafiya. Manufar halittar ma mace namijin da Allah idan a zauna a yi auren a zauna lafiya, shi yasa ce da taskunu ilaiha waje ala bainakum mawaddatan wa rahama. Daga ran da aka rasa wannan shikenan abu ya ɓaci, ya zo ba aure ba, an shiga wani abu daban. To wanda ya zo yake neman yi wannan, to ya shiga uku. Domin Annabi alaihi salam ya ce Ubangiji subhanahu wataala in kiyama ta tashi yayi alƙawari akwai mutum uku, Allahn da kansa shi zai shigar da ƙarar kuma ya hukunci saboda sharrin su yayi yawa. Wayannan mutane guda uku, na ɗaya ya ce wanda aka kulla wace yarjejeniya da shi aka saka Allah a ciki aka amince masa, bayan amince an zartar da abin kuma ya je ya yaudara ya ci amana, wannan in kiyama tashi Allah da kansa zai ƙara su kuma ya hukunta shi. Na biyu, wanda ya kama mutum ya je ya sai da shi, ya mai da shi bawa, ya zuba kuɗin aljihunsa, to haka za a yi masa. Wanda ya sharrin mu na yanzu har ya wuce haka, dan na yanzu zuwa ake kama mutum a je a sai da shi a gididdaba shi a yi tsafi da shi, to wannan Allah ne da kansa zai ƙara. Na uku shine wanda ya zo ya tadda ma'aurata suna zaune lafiya, ya ƙoƙari ya kangararwa da miji matarsa, in dai izige ta suka daina zaman lafiya, to in kiyama ta tashi Allah ne da kansa zai ƙarar wannan, saboda sharrin wannan yayi yawa. Saboda duk wanda yake buƙatar gobe kiyama Allah ya shigar da ƙara ya kama shi da kansa, to ya ci gaba da yi, dan Allah dai ba zai fasa ba. Kuma abin da yake zama gaske kamar gangan, an san me gaske kamar gangan? Eh? Mutuwa a gurin Bahaushen yau gaske ce, amma ɗauke ta kamar wasa. Sai haka yana ganin suna mutuwa, shi baya kawo ta a ransa, baya tanadin saboda me zai same shi bayan ta. To shi sa kuke ganin kowa yana haka, saboda an maida mutuwa gaske kamar ganga, wanda kuma gangan ba ce. Saboda haka ni abin da zan iya faɗa kenan akan wannan. Allah ya sa mu fahimta, Allah ya sa mu gyara, Allah ya sa mu fita daga cikin waɗannan mugayen halaye da muke ciki, mu ɗauki abin da Annabi alaihi salatu wasallam ya zo mana da shi mai aiki da shi. Assalamu alaikum.
A magana akan game da yin tasbihi, to ce dan misalin mutum ya tasbihi ne gafuwan shi ko kuma ya tafi ba ta kai sun waje suna neman ƙarin bayani game kamar da yin ladufan yin shi tasbihi din ana yi. To shi ne maganar ta. To akwai idan mutum ya tafiya zai iya tasbihi yana abu, ko kuma idan yana yi a zaune yin gafuwan shi.
Za ka iya yi a zaune kake, a kwance kake, a tafa kake yi, za ka iya tasbih. Dan dai subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Duk wanda yake yin wannan dai tsakar gidansa na aljanna yake ta dasa wa itatuwa iri iri a kowane irin lokaci. Kuma ko shi kace subhanallah ko kika ce subhanallah sai ta cika mizanin awan lahira. Haka nan zai wa subhanallahi tamla'ul mizana. Wannan a kowane irin lokaci ake, ba a fasawa. Saboda haka wannan ba wata ka'ida da aka aje. Ko karatun Alkur'ani shi ma an mutum ya ɗauka ko a ina yake yana tafiya, inda yana da shi a kasi ci gaba da yin kayansa a zaune a tafi, sai su ga cikin allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Ana yin wannan a lokacin da Annabi alaihi salam ya je yaƙin Tabuka. Ana Tabuka sai Muawiyah ibn Muawiya ya rasu. Sai Jibrilu ya zo ya ce da nawa sai Muawiya ibn Muawiya ya rasu a Madina, Allah ya turo ni a ce da kai kai masa sallah daga nan. Da aka zo Annabi sun da sahabbai 30,000 wanda suka raka shi Tabuka, wanda Allah ya ce duk ya gafarta musu. Laqad taballahu ala nabi wal muhajirin wal ansar allazina tabauhu fi sa'ati al-usrati. Sai aka ce su zo, kuma ga mala'iku 70,000, Jibril yana tafe da su, suka zo.
Suka haɗu da waɗannan sahabbai guda 30,000, aka samu sahabbai 30,000, mala'iku 70,000 da Jibrilu. Annabi alaihi salam ya shiga, Jibrilu ya sa fukafukinsa ya taɓa duk duwatsun da suke nan gurin suka kwanta. Sai annabi alaihi ya hangi Muawiya, sai ya masa sallah. Da ka idar sai ce Jibrilu, mai Muawiya iya samu wannan darajar? Sai ce ai Muawiya inda ba a ban ɗaki yake ba, ba abinci yake ci ba, ta inda yake kul huwallahu yake karantawa, shi yasa Allah ya masa wannan. Assalamu alaikum.
Sura biyu cewa na farko ta magana cewa idan mutum bai kai wani abu ya ba dan uwan shi musulunci ba, idan ya addu'a yana ganin ta wadatar, shi ne tambayar da ake. Na biyu kuma, idan musana kan tabbaci da wasu ake ce musu rufe a idan su, to shi ta ce da aka rufe idan nan su wata ce musu kuke rufe idanun ku kamar kuna addu'a ta kiristoci, to shi ne suke tambayan yadda abin yake. Ta biyu, idan musana karanta tabbaci da an kifa hannu, ta ce to sai suke rufe idanunsu, aka ce su rufe idanuwansu, to sai wata ce musu ya kuke rufe idanuwanku kuna addu'a kamar da kiristoci suke yi, to shi ne suka ce abin yake. Na farko da yake
Alaikum. A idan mutum wani abu ya kawo ɗan uwansa na wani abu ya kama na zumunci wanda ana iya ba da hasafi, sai zama na ba shi da abin da zai bayar hasafi, Allah baya kallafa wa rai sai abin da za ta iya. Shi kansa da ya halicce mu ya ce ku yi kaza, ka yi kaza, in wani abu ya taso yakan ce ya yafe maka zuwa wani lokaci. Saboda ka a tsari na rayuwa, idan ba ka da shi ba za ka yi ba. Idan kana da maranta ne kuma kana da yadda za ka iya biya, to kakan iya ranta ka yi. Amma idan babu, to sai ka yi haƙuri kuma sai ka yi addu'a ta alheri, Ubangiji ya gani, sai ya baka ladan niyya kuma ya baka ladan addu'ar da ka yi. Sannan shi ɗan uwan sai a yi masa bayani a lokacin da kazan nan ya faru ba ni da yanda zan yi, saboda haka dan Allah kar a damu, amma na yi addu'a. Shi in ɗan uwan ko ƴar uwan mai hankali ce ko mai hankali ne, zai yadda ya karɓi hanzari akan wannan. Ko bai kamata in mutum wani abu ya zo shi bai yi ba, yan uwa su gaba da gutsuri tsoma, ana tsugudidi, ana zagin sa, ana cewa na wato mai ruwa ba ne baya yin kaza. Wannan yakan sa mutane su fita daga ka'idar shari'a, su aikata abin da ba daidai ba domin su gamsar da yan uwansu su daina jin baƙaƙen maganganu, kuma a ƙarshe su saba tsakaninsu da Allah. To duk kowanne sai ƙoƙarin bin Allah, sannan al'amura za su fi daidai. Sannan wannan maganar tabbar ya dako aka ce ita ana rufe ido, ni ban san wannan ba, saboda haka ba zan iya cewa komai a kai.